Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan tunatarwa ne zuwa ga 'yan uwana, musamman zuwa ga iyayenmu mata. Na yi tunanin wannan tunatarwa kula ga abin da ake zargi ya faru a Abuja da kuma Zamfara. Gabanin nan ya sha faruwa a wurare da dama, ta inda ake tsammanin wani ɓangare na ma'aurata na iya cutar da wani ɓangare. Kula ga wannan maudu'in da zan yi magana a taƙaice akai shine matakai guda bakwai na takaitawa ko na magance mummunan kishi, musamman ga iyaye mata. Na farko, a babin adalci, mu sani cewa ghairatul mar'a amrun jibilat alaihi, kishi wani abu ne da Allah ta'ala ya halicci mace a kai, ba a taɓa yiwuwa a raba mace lafiyayya da kishi. Falidha, saboda haka, la tu'akhadh alaihi. Malaman musulunci irin su Ibnu Rajab, irin su Imam Tabari rahmatullahi alaihim, suka ce ba a mata azaba a kansa illa an ta ta'adda, sai dai in kishin ya sa ta wuce gona da iri, ta yi zalunci na zagin wata ko cutar da wata ko yi mata ƙarya ko mata kazafi ko duka ko raba wani garansa, to a nan ta wuce iyaka, za a iya mata uquba a kansa. Baya ga wannan, a cikin hadisi da ya zo cikin Irwa'ul Ghalil, juz'i na 7, shafi na 80, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana kishi kala biyu ne: akwai kishin da Allah yake so, akwai wanda Allah baya so. Yace inna minal ghaira ma yuhibbu Allahu azza wa jalla wa minha ma yabghudu Allahu azza wa jalla. Daga cikin kishi akwai wanda Allah yake so, akwai wanda Allah baya so. Yace kishin da Allah yake so shine kishin da akwai damar a yi mummunan zato a cikinsa na aikata haramun. Misali, mace ta kaɗai ne wurin miji, ya yi tafiya, da ya dawo bai saba aiki da kondom ba, sai ta samu kondom a aljihunsa, ta ɗauka ta ajiye shi, kuma sai dawo gida a gaggauce, sai zo iya cajiya zai ɗauke ɓoye kada a gani. To wannan zai sa ta yi zargi a kayansa, wannan babu laifi saboda yin zina haramun ne. Amma kishin da ba a so shine abin da yake halal ne ga miji, mace ta sa a gaba ta damu kanta da abin da bai dace ba. A'a, wayan ka yayi kara mai gida, wace ce ta maka text? A'a, WhatsApp ya shigo, me ce, wace ce ta maka text? A'a, na kana ta dariya, me kake karanta ne? Ko ta ce ta maka sako? Mai gida, baka da ba har yanzu, ina kake ne? Ko dai ka tafi wajen wata ce? Mace ta da hankali da kan waɗannan abun bai da kyawu. Baya ga wannan, a cikin hadisi da ya zo cikin Fathul Bari, juz'i na 9, shafi 325, Annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi yana gaya mana illar mummunan kishi da cewa annal ghaira la tubsiru asfal alwadi min a'la. Lalle mace mai mummunan kishi wanda ba a so ba ta iya gane ina ne zurfin rijiya yake, bi ma'ana ba ta ganin gabanta. Daga kishin ya motsa sai ta yi wani hukuncin da za ta riƙa dana sani daga baya. Duk matar da ke da mummunan kishi to ba za ta rabu da dana sani ba a cikin rayuwarta. Matakai guda bakwai da zai takaita wajen magance kishi, musamman mummuna. Na farko akwai addu'a. A cikin addu'a akwai guda biyu. Na farko, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Addu'a ta biyu, mace ta yawaita cewa wahadi qalbi waslul sakhimata sadri, ya Allah ka shiryar da zuciyata, ka wanke mini daudan da ke cikinta. Abu na biyu, at-tamassuk bil Qur'an, yawan riko da Qur'ani, karatunsa, sanin ma'anarsa, jin tafsirinsa, yawan kunna shi ana sauraro yana da matuƙar muhimmanci, don Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah zuciya ke samun abinci. Abu na uku, al-isti'aza billahi minash shaitan, yawan neman tsarin Allah ta'ala daga shaitan. Misali, a yawaita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Abu na huɗu da zai takaita mummunan kishi ya magance miki, al-musafaha, yawan gaisawa da hannu. Ya halatta mata su riƙa musafaha da ƴan uwansu da hannu. A cikin hadisi a Muwatta ta ma Imamu Malik rahimahullah, hadisi na 1413, sunna ta karantar da mu cewa tasafahu wa yuzhibul ghilla, ku yawaita musafaha, iya tafiyar da kullin da ke zuciya na gaba da kishi mai muni. Sannan kuma na biyar shine tahaddu tahabbu wa tudhibu shahada, ku yawaita yin kyauta wa junanku, zai sa ku so juna kuma zai tafiyar da mummunar kiyayya. Mace ta yawaita kyauta zuwa ga abokiyar zamanta, in su biyu ne ko uku huɗu a wurin miji, ki yawaita sayan abu kina musu kyauta, dan riga ne, a dan kunne ne, a kin ga dan fruit haka, ya itatuwa su yake kai musu ki ba yan uwanki, yana taimakawa wajen magance wannan mummunan kishi din. Sai na shida, zikiru mahasinil ukhti, yawan ambaton alkhairin yar uwanki.
Mu duba lokacin da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha kazafin ta yi zina, wanda ya zo cikin Suratul Nur, Allah ya wanke ta. An zo an tambayi abokiyar zamanta Zainab bintu Jahash radiyallahu anha cewa a cikin hadisin Bukhari da Muslim, shin Annabi ya ce mata: "Ya Zainab, ma ra'aitu wa ma alimti?" Ya ke Zainab, me kika gani akan Aisha, me kike fahimta akan zargin da ake mata? Sai ta ce: "Ahami sam'i wa basari." Annabi, na kiyaye jina da gani na, ba na faɗan abin da ban gani ba, zan mata kariya ba. Ta ce: "Wallahi ma alimtu alaiha illa alkhaira, ni ban san komai da Nana Aisha ba radiyallahu anha sai alkhairi." Duba fa, abokiyar zama ne, amma ta ce: "Wallahi alkhairi na sani." Ta samu gurbin da za a sake uwarta, amma sai ta ki goyon baya, ta ce: "Wannan baiwar Allah alheri ya sani da ita." Duk da wannan, ka duba Nana Aisha radiyallahu anha, Annabi ya tambayta: "Me zaki ce akan Zainab?" Tace: "Lam ara imra'atun qattun khairan fi dini min Zainab." Tace: "Wallahi ban taba ganin mata mai addini da ta kai abokiyar zamana Zainab bintu Jahsh ba radiyallahu anha." Tare da cewa mijin su ɗaya, amma wannan bai sa ta yi mata mummunan zato ba. Kuma Aisha take cewa a duk matan manzon Allah babu wanda take tsarana da muke competition tare wajen samun gindin zama kamar Zainab, amma kowace magana ta akan yar uwarta alkhairi ne. Sai na bakwai shine adamu su'u dhanni wa tajassus, nisantar mummunan zato da kuma bincike bincike. Haramun ne a musulunci, kamar yadda Sheikh Abdullahi ibn Mutlaq yake faɗa hafizahullahu ta'ala, yawan buɗe wayan miji a duba me yake yi, a'a, yawan buɗe email ɗinsa ba da izinin sa ba, wannan malaman musulunci suka ce bai halatta ba. A ƙasar Saudi Arabia, dalilin duba wayan maza da mata ke yi yake sabbaba kashi 20 cikin ɗarin mutuwar aure. To haka malamai sun ce bai halatta ba, wala tajassasu. Kuma ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Allah ta'ala ya takaita wa iyayen mu mata mummunan kishi. Allah ta'ala ya taimake mu da su, mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.